Turƙa shi. Bayan Ismail ya kira 'yan sanda sun tafi da Sumayya police station, za ku ga inda Raba Gardama ya ce shi ma ba zai iya zaman gidan nan ba, don lallai dole sai ya bi matarsa ya ga halin da take ciki. Bayan Raba Gardama ya fita domin zuwa inda matar tashi take, wato police station, za ku ga lallai inda Jamila ta je ta faɗa wa Hajiya. Jamila ke cewa, "Hajiya, ga yaya Abba can ya fita a daren nan, bai san inda zai je ba." Lallai Hajiya ta yi firgici kan cewa to shi Abban ina zai je, inda Hajiya ta yi sauri ta ɗauko hijabinta ta fito waje domin ganin inda Abban zai je. Bayan Hajiya ta fito, tabbas ta gan shi inda yake ƙoƙarin buɗe mota don ganin cewa ya je police station ɗin ya ga halin da matarsa take ciki. A inda Hajiya ta dakatar da shi take ce mai, "Abba, baka da hankali? A tsohon daren nan ina za ka je haka?" Inda Abba yake cewa, "Haba Hajiya, a ƙyale ni in je in ga halin da matata take ciki. Ban san yanzu halin da matata take ciki ba, don haka a rabu da ni in je in ga halin da matata take ciki." Hajiya dai ta ce mai ba inda za ka je, domin cewa yanzu lokaci ya wuce, sai dai in ka bari idan safiya ta yi sai ka je ka ga halin da matar taka take ciki. Bayan Hajiya ta ce wa Abban haka, ya jawo shi sosai har inda ya tsaki ya koma, sannan ya juya kai ya koma inda ya fito.
Bayan Abba ya koma ya zauna a gida, sai ga Jamila nan ta fito, inda Abba ya balbale ta da faɗa. Abba yake cewa, "Me yasa zaki ma haka, Jamila? A da ina kallon ki mai hankali, ashe baki da hankali. Yanzu baki san halin da matata ke ciki ba? An je an ajiye ta inda ake ajiye 'yan iska, 'yan shaye-shaye da 'yan daba. Dan yanzu na buƙaci in je in ga matata shine zaki sa a hana ni? Eh Jamila, ashe ban saka yake ba, Jamila." Inda Jamila ta kada da cewa, "Haba yaya Abba, duk wani abin da zai cutar da kai ni ba san shi nake ba. Don haka ni ba zan iya yadda in ga ka fita a wannan lokacin ba, domin ku yanzu cewa wannan lokacin ko ka je police station ɗin ba za su barka ka ganta ba. Ka ga fa yanzu ka duba agogo mana ya Abba ka gani. Ni ba hana ka ne ba, amma kuma idan na yi laifi ka yi haƙuri, yaya Abba."
Bayan da gari ya waye, Raba Gardama ya tashi domin ya tafi police station don ganin halin da matarsa take ciki. To yanzu haka dai masu saurare, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon don jin cikakken sharhin abin da yake faruwa a cikin wannan shiri mai dogon zango, wato Labarina. Idan wannan ne farkon shigowarka, daure ka danna subscribing sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotannin. Ku dai ku biyo mu don ganin abin da yake faruwa a cikin shirin. To za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku game da wannan shirin don ganin menene yake burge ku ko kuma menene ya ja ra'ayinku na kallon shirin Labarina. Za ku iya bayyana mana a cikin wannan bidiyon domin ganin menene yake jan hankalinku a cikin shirin Labarina ɗin. Bayan Raba Gardama ya ƙarasa police station ɗin don ganin halin da matarsa ke ciki, inda ya je police station ɗin domin ganin halin da matarsa ke ciki, sai ya ganta a zaune. Bayan ya ƙarasa, matar tashi ta gan shi sai ta sa mai kuka. Matar tashi ke cewa, "Abba, na ce ka kira iyayena ka faɗa musu halin da nake ciki. Idan za a ɓoye wa kowa abin nan, bai kamata a ɓoye wa iyayena ba." To inda dai an ga Abba ya rarrashi matar tashi sosai ba kaɗan ba. Sannan kuma ya ƙara da ce mata, "Ki kwantar da hankalinki,
don ba zan taɓa yadda in baki a nan wajen ba. Sannan kuma bari in je in sami shugaban 'yan sanda in mai magana." Inda Abba ya tashi ya je wajen shugaban 'yan sanda. Tabbas mun ga inda yake mai faɗa, yake cewa to dole dole sai an fitar da matarsa a cikin wajen nan. In ko ba haka ba, duk abin da ya faru da su wallahi su ne su suka jawo kanshi.
Bayan Abba ya dawo wajen Mai Martaba domin ganin cewa Mai Martaba ya sa baki a sakan mai mata, bai kamata a ajiye mai matar shi a can ba. Inda Mai Martaba yake cewa Abba, "Abba, me yasa lafiya? Ba na ganin ka a wajen zaman makokin Shamsiya?" Inda Abba yake ce mai, "Mai Martaba, ba zan iya fita in je in zauna a cikin mutane ba, sakamakon ina jin kunyan mutane. Idan na fita za a dinga nuna ana tuna da baki, ana cewa ga wanda matashi ta aikata kisan Shamsiya. To kaga ko idan ana ce mun haka, hankalina ba zai iya ɗaukar, Mai Martaba, abin da ya sa kenan." Inda Mai Martaba ya ce mai to lalle lalle ya kamata gobe ya gan shi wajen zaman makokin Shamsiya. Ku dai idan kuna tare da mu a wannan bidiyon, ku daure ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don ganin mene yake faruwa a cikin shirin. Mu kuma za mu dinga kawo muku sharshin abin da yake faruwa. Kawai ku dai abin da muke so, ku daure ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon baya da ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkun rahotannin. Mun gode ƙwarai da gaske. Ku dai ku biyo mu a wannan bidiyon don jin komai da komai da bidiyoyinmu na baya da kuma bidiyoyinmu wanda za mu yi nan gaba. Masha Allah.